To gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi, menene. Za a zo a duba abin da ya kamata a yi, ba shi za a yi ba yawa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma duk wannan abu ne dama tarko ne. Duk abubuwan nan da aka yi, babu wani abin da aka yi domin wata kyakkyawan niyya, babu shi. An shigo da shi ne kawai saboda wasu dalilai da kowa daga cikin ku ya sani, duk mai sauraro kuma yake ya sani. Amma wani lokacin zaka zo da abubuwa da sharri, sai ya zo ya zama alheri. Wani lokacin zaka zo da alheri, shikenan sai abin ya zo ya zama babu kyau, babu daɗi da sauransu da sauransu. Saboda haka ni na sani, ni dai ba a zauna da ni an yi wannan magana ba, amma na tabbata nan gaba dole za a zo a ga akwai wani abin da ya kamata a yi ne.
Kamar me kenan? Kamar me?
A shi a to kai sau nawa kai kuma ana magana.
Akwai batun lokacin da shi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zo nan Kano, yana karɓar dandazon magoya baya tare da tayin murna. Shugaban majalisar sarakuna na jihar Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya taya shi murna. Haka Sarkin Gaya ya taya shi murna. Misali, wannan murnar ta sarakuna da kaga sun taya shi Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya kaji?
To gaskiya ni ba ma bi nake ba, ban san wanda suka yi da wanda ba su yi ba. Amma dai abin da sani, duk wani mai hankali, duk wani mai daraja ya kamata ya taya shi murna. Kuma yawancin taya murna ba wai shi wannan mutumin kake taya murna ba, ai har da kai. Duk mutumin da yake jihar Kano, har fa su kansu ga masu hankalinsu sun san ci gaba ne. Ni da kaina na ga a social media waɗansu waɗanda suke cikin waɗansu jama'iyyun abinci, musamman APC, ta hanniya da yawa suna murna da Allah ya sa aka samu. Domin yanzu ana maganar ana sokawa matasa mutane wuƙa. Duk wanda kaga an soka masa wuƙa, minti 5 kafin a samu wuƙar ya san za a samar. An yi gani ki ya tsallake. Amma sai an sa maka zaka san cewa shi wuƙa ga yanayin ta a jika. Dukkanin wa'annan abubuwa, in alheri ya shigo to sai kai murna. Idan sharri ya zo, kar ka ɗauka wai kai wa'anda kawai baka so zai samu. Wannan shine abin da mai hankali ya kamata yi. Saboda haka duk wanda zai murna ya yi murna. Dama wasu za su yi murna, wasu ba za su yi murna ba. Amma ban yi mamaki ba da sarakuna da 'yan kasuwa da sauran mutane wanda suke murna. Kuma mu dama ba so muke mu samu 100% ba. In ma muna so, mun san ba za mu samu ba. An ka samu 51 cikin 100, ka ci zaɓe ko baka ci ba? Ka san ragowar dai bai kai 50 ba ko? Ba haka magana take. Saboda haka duk abin da za mu yi, za ka iya muna aiming, muna ƙoƙarin mu sami 100%. Amma ba yadda za ka yi, duk wani abin da ka kawo a duniya ba za ka zo ka ce a duk jama'a kamar dinda shi ma ai wannan ne. Waye bai san abin da wannan gwamnati ta yi ba da kuma abin da za ta sa gaba za ta yi? Duk shakiyancin mutum fa ya san cewar wannan alheri ake so a yi.